Isra'ila ta ba da umarnin kai hare-hare kan Hezbollah a yankunan kudancin Lebanon. Iran ta ce ta kai hari kan wani sansanin sojin saman Amurka bayan da Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare a Iran din. A Najeriya, ɗaruruwan malaman makaranta da iyaye da ƙungiyoyi matasa sun fantsama titunan jihar Oyo domin yin zanga-zanga.
Wannan gaskiya suna da right su yi. An kashe abokin aikinsu kuma an tafi da waɗansu. Kaga abin ba tsayawa zai yi nan ba. In ba an ɗauki matakin gaggawa ba wanda zai hana wannan abun, kaga ba a san inda zai tsaya ba.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi a birnin Yamai ne suka kaddamar da wani gagarumin aikin rusau. To koya al'ummar da abin ya shafa suka ji?
Mazan mu an kashe su, mun zo mun samu wurin da muka dan zamna, kuma a ce a zo ta a washe wurin na. Haba blanket, haba moti, haba tumba, ku ba ku gani President Tiani, ku ba ku gani talakawa ku ne, haka aka ce ku yi.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahoton na, amma duk sai bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Isra'ila ta bayar da umarnin kai hare-hare kan Hezbollah a yankunan kudancin babban birnin Lebanon ɗin Beirut, matakin da ya sa mazauna babban birnin da dama tserewa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojojin ƙasar za su kai hare-hare ne kan abin da ya kira maɓoyar Hezbollah a yankin, a matsayin martanin harin da ƙungiyar ta kai kan farar hula a Isra'ila da kuma karya dokokin yarjejeniyar da aka cimma a watan Afrilu. Hezbollah ta yi ta harba rokoki da jirage marasa matuƙa arewacin Isra'ila, a yayin da su kuma dakarun Isra'ilar ke ci gaba da kutsawa kudancin Lebanon. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kira da Isra'ila da ta daina kai hare-hare kan Lebanon kuma ta mutunta 'yancinta. Iran ta ce ta kai hari kan wani sansanin sojin saman Amurka bayan da Amurka ta kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran ɗin a kwanakin ƙarshen mako. Dakarun juyin juya halin Iran ba su bayyana inda sansanin yake ba, amma Kuwait ta ce na'urorin kare sararin samaniyar ta sun yi ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami. Amurka na da wani sansanin soji mai mahimmanci a Kuwait. Washington ta kai hare-hare da dama kan wuraren samar da jirage marasa matuƙa na Iran a birnin Goruk da ke Hormozgan da kuma tsibirin Qeshm. Faransa ta ce ta kama wani jirgin ruwan dakon mai na Rasha da aka sanya wa takunkumi a kan tekun Atlantika tare da taimakon Birtaniya da kuma sauran ƙawayenta. Moscow ta soki ƙwace jirginta, inda ta ce hakan abu ne da ya haramta kuma tamkar fashin teku ne. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce Rasha na ɗaukar matakai domin tabbatar da tsaron jirgin ruwan ta na dakon mai. Jirgin mai suna Tagor na ɗauke ne da rajistar ƙasar Kamaru.
President Macron said that it was unacceptable for tankers like this to be
Wakilin BBC ya ce shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba za su lamunci yadda jirage irin waɗannan ke karya takunkuman da aka sanya musu ba, kuma su riƙa samarwa Rasha kuɗin da za ta ci gaba da yaƙi da Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Sabon Firaministan Hungary Peter Magyar ya ce gwamnatinsa za ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska domin ya bayar da damar tsige shugaban ƙasar idan bai ajiye aiki ba.
I can say that this process will take about a month.
Ya ce ina ganin wannan aikin zai iya ɗaukar mu aƙalla wata guda. Za mu yi ƙoƙari mu amince da sabbin dokokin da muke buƙata cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan wani yunƙuri ne na ganin ya kawar da dukkanin jami'an gwamnatin da wanda ya gabace shi mai biyewa ra'ayin jama'a, wato Viktor Orban, ya naɗa. Shugaban Tamas Sulyok, wanda ke cikin shekararsa ta biyu kan mulki cikin wa'adin shekara 5, ya ƙi amincewa ya sauka. An dai zaɓi Mr. Magyar ne bayan gagarumar nasarar da ya yi a watan Afrilu, inda ya sha alwashin dawo da tsarin gwamnati na jan linzami da kuma daidaito. Malaysia ta fara hana 'yan ƙasa da shekara 16 buɗe shafukan sada zumunta. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasar ta ce dole ne shafuka kamar Facebook da Instagram da TikTok da YouTube su tantance shekaru kan bayanan gwamnati da aka bayar. Malaysia dai ta bi sahun ƙasashen da suka bijiro da matakai makamancin haka domin kare yara daga ganin abubuwan da ba su kamata ba a shafukan.
Kamfanonin da suka ƙi bin matakin za su fuskanci tarar kusan dala miliyan 2.5.
Age verification for existing users will be implemented.
Wakilin BBC ya ce za a soma tantance shekarun waɗanda suka riga suke amfani da shafukan domin aiwatar da dokar nan da watanni 6. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Yayin da yaƙin Isra'ila da Hezbollah ke ci gaba da kamari, Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin kai hare-hare a yankunan kudancin babban birnin Lebanon ɗin Beirut. Netanyahu ya ce za su kai hare-hare ne akan Hezbollah a matsayin martanin harin da suka kai kan farar hula a Isra'ila da kuma karya dokokin yarjejeniyar da aka cimma a watan Afrilu. Ga rahoton Habiba Adamu.
Wani babban jami'i a gwamnatin Lebanon ya shaida BBC cewa sun dogara ne kan yunkurin shiga tsakanin da Amurka ke yi don sanya matsin lamba kan Isra'ila ta kawo ƙarshen keta tsagaita wutar da take yi da kuma kare ƙara kashe fararen hula. A jiya Lahadi ne sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya tattauna da Netanyahu da kuma shugaban Lebanon Joseph Aoun. A cewar wani jami'in Amurka, ya yi tayin cewa matakin farko shine jami'an Lebanon su matsa lamba kan Hezbollah ta dakatar da hare-haren da take kaiwa kan Isra'ila. Ita kuma Isra'ilan ta daina kai hare-haren da take ƙara zafafawa a kan Beirut. Jami'in ya ce hakan zai kai ga rage hare-haren da ake kaiwa, sannan a hankali kuma a kai ga dakatar da yaƙin cikin nasara. Hakan na zuwa ne bayan sojojin Isra'ila sun ƙetare rafin Litani sun karɓe fadar Beaufort mai shekara 900 wanda kuma ke kan bakin wani tsauni mai muhimmanci. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce sojoji za su kai hare-hare kan wasu wurare a yankin a matsayin martani ga hare-haren da ake kaiwa 'yan Isra'ila fararen hula da kuma keta tsakaita wutar da aka cimma ta hanyar shiga tsakanin da Amurka ta yi. Kuma ya kara da cewa
Together with the defense minister.
Ya ce tare da ministan tsaro na baiwa ma'aikatar tsaro umarnin kai hari kan 'yan ta'adda da ke Beirut. Ba zai yiwu a ce Hezbollah za ta kai mana hari kuma ta kai wa biranen mu hari, sannan hedikwatar ta da ke Beirut da kuma wajen kudancin Lebanon su zan ba sa tabuwa ba. A ranar 2 ga watan Maris na wannan shekarar ne aka sanya Lebanon a cikin yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran bayan ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki kan Isra'ilar a matsayin martani kan kisan jagoran addinin Iran. Ita kuma Isra'ila ta rama ta hanyar kai har-hare ta sama da kuma mamaye ta ƙasa. Akalla mutane sama da 3,000 ne aka kashe a Lebanon tun bayan fara yaƙin, a cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Sai da alƙalman basu bambanta tsakanin mayaƙan da suka mutu ba da kuma fararen hula. Isra'ila ta ce an kashe sojojinta 24 da kuma fararen hula huɗu a tsawon wannan lokaci a ciki da wajen bakin iyaka.
A gaishe ki Habiba Adamu da wannan rahoto da kika haɗa mana. To a Najeriya, ɗaruruwan malaman makaranta da iyaye da ƙungiyoyin matasa sun fantsama titunan jihar Oyo domin yin zanga-zanga kan abin da suka kira rashin taɓuka komai daga gwamnati don ceto ɗalibai da wasu malamansu da 'yan bindiga suka sace makonni 2 da suka gabata. Masu zanga-zangar ɗauke da alluna da ƙaton allo ɗauke da hotunan yara, wasu cikin tsoro, wasu kuma na nuna jikinsu da tabbai. Zanga-zangar wani ɓangare ne na wato na matakan malaman makarantun gwamnati ƙarƙashin ƙungiyar malamai ta NUT na matsawa gwamnati lamba ta kuɓutar da ɗalibai da malamansu da aka sace a watan da ya gabata. Ga rahoton da wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
Yayin da ɗalibai 39 da malamai ke ci gaba da kasancewa hannu masu garkuwar a tsakiyar daji, su kuwa malaman makarantun firamare da sakandare na jihar da shugabannin ƙungiyar na ƙasa sun umarci mambobinsu da su janye ayyukansu baki ɗaya domin tilastawa gwamnatin tarayya da ta jiha gaggauta ɗaukar matakan ceto mutanen. Wannan ya zo a daidai lokacin da suka fara zanga-zanga da ƙara matsawa gwamnatin jiha da ta tarayya da su cika alkawarin da suka ɗauka na ceto mutanen lami lafiya. Zanga-zangar ta yau ta zo da tsaida harkokin cik a manyan birane kamar Ibadan da ma yankunan karkara, lamarin da ya tilasta wa iyaye fara tofa albarkacin bakinsu.
Wannan gaskiya suna da right su yi. An kashe abokin aikinsu kuma an tafi da waɗansu. Kaga abin ba tsayawa zai yi nan ba. In ba an ɗauki matakin gaggawa ba wanda zai hana wannan abun, kaga ba a san inda zai tsaya ba. Ni ina kira ga gwamnati don Allah ta yi ƙoƙari ta ga cewa kowane ɓangare ya faru na mummuna a ƙasar nan, ta san cewa ana tafiya da shi daidai ba tare da an samu wani ainihin ɓangare nan ba, a ɗauki wannan ɓangare a wannan ɓangare. Wannan shi zai nuna ma gwamnati cewa lalle tana aiki.
Sakamakon fusata da al'umma suka yi da kuma yajin aikin, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin gaggawa na a tura jami'an tsaron daji na musamman guda 1,000 domin tsefe dajin tare da ceto mutanen. Wannan sabaki na gwamnatin tarayya na nufin ƙwace ikon dajin daga hannun masu garkuwa da mutane waɗanda suka daɗe suna amfani da faɗin dajin da ke kusa da tsohon dajin shaƙatawa na jihar.
So those policies, government have to come up with its implementation. This is
Shugaban ƙungiyar malamai na jihar Oyo, Comrade Hassan Fata, ya jaddada cewa ba za a taɓa barin malamai su koma gaban allo suna koyarwa ba, yayin da abokan aikin su da ɗalibai ke cikin kunci a hannun 'yan fashin daji, inda ya bayyana cewa wannan yajin aiki.